Wallahi kulwa ke kun ya ƙarya ma biki ji, wallahi. Wallahi kun ya ƙarya ma biki ji ke. Ke dai dan ki ƙarya. Ba ruwan ki dan kin yi ƙarya. Wa Fati Silo ta gama mu. Wallahi kin yi asara. A gidan uban wa Fati Silo kin ta gama mu da ke? Fati Silo kin da bukwa magana ita lokacin da bukwa ma magana ita kuma ni maka wannan, maka wanga, kika sa na mata rashin mutunci, Allah shi kanta. Kika sa na zage ta kuma ita na fara sani a yan social media. Allah ya sa ta yaye min kawai dan na mata magana shikenan, daga shi ne ni muka bata. Yo uwa ki ta aye ni da bana mata magana ba. Wallahi kin yi kaɗan ki zama fan, ki zama fan ina ne. In rasa wanda zan yi, in rasa wanda zan so, ilma ɗigo mai cin mata. Yau da take kishin mata ta rinka ce in ta ga mata kamar ta ganshi da sarmayi ne. Ilma ɗigon da ma ɗigon ki kirkiri kuduwa bai boyi ba. Wallahi ƙarya kike. Kuduwa ilma ɗigo, ilma ɗigo mai cin mata, mai warin gindi. Mai warin gindi. Mai jikin maza. Karya, il akuya, ilma ɗigo. Wala ni kin yi kaɗan, kin yi kaɗan ki zama in ce ina ƙamnarki. A duniya na faɗa na ƙara, ni ban taɓa ba ƙamnarki ma ni tun da nake. Dan ubanki, tun da ma ke lokacin da muke tare ma da suke bi ke bi na. Ni ma da suke huɗu nake bin ki dan ubanki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. A kun saurari wannan bawan Allah, matashi ne ɗan ƙasar Nijar, wanda ake ce da shi Hassan Meko. Saboda haka a yau nasihar mu ta biyo ta kan wannan bawan Allah. Ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ko Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum bai taɓa lafaz furta wata magana ba ko ya lafazta ta face mala'iku guda biyu, Raqibu da Atid, sun rubuce duk abin da kake faɗa. Kenan duk abin da ka faɗa, an riga an rubuta a cikin littafinka. Ya kai bawan Allah, ba mu shaide ka da kana fitowa kai ma al'umma jam'i ba, ba ruwanka da wannan. Duk saɓanin da muke samu da 'yan uwanmu matasa na Nijar, ba mu taɓa ganin kai ka hito ka yi ma al'umma jam'u ba. Sai dai dukkan wanda ya taɓe ka, kakan taɓe shi, duk wanda ya zage ka, kakan zage shi. Amma irin rigingimun nan na zage-zage, a ban faye ganin ka kana irin wannan al'amuran ba, gaskiya fi sabilillahi. Amma dukkan wanda ya taɓe ka, kana yi tsakanin kai da shi, kuna yi ta wannan zage-zage. To abin da nake so in nuna maka ɗan uwa, ita rayuwar nan da kake gani ba ta da tabbas. Yanzu ka duba ka gani a social media waɗanda suke rashin mutunci, a yi musu wa'azi, a tunatar da su, a yi musu nasiha su ƙiya. Wani ma an ka je ka ce za ka yi mishi nasiha ko ka yi mishi wa'azi, wallahi summa tallahi zai iya ko ya dake ka ko ya maka zazzafan martani, kai wani ma zai iya kashe ka wallahi. Kamar irin wannan ɗan damisa ɗin, yanzu ka je ka ce za ka yi mishi wa'azi kafin ya mutu. To amma yanzu ka kalli halin da yake ciki, ko maƙiyin shi sai ya tausaya mishi. Saboda haka ka taimaki rayuwarka. Wannan zage-zagen da kake yi wallahi baya da alkhairi. Wannan matar ni ban san ta ba, ko Fatima kake ce mata ko me, in kana yi ma Allah, na roki arzikinka dan Allah wannan yarinya ka rabu da ita. Wallahi, wallahi summa tallahi, kaga zage-zagen nan da kake yi ba shi ba ne mafita. Ba shi ba ne mafita. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabil muslimi fusuq, zagin mutum musulmi fasikanci ne. Duk mutumin da zaka ga yana zagin mutum, ko kana da gaskiya, ai kai musulmi ne. Musuluncin nan da kuɗi ake sawa a saye, baka da kuɗin da zaka sayi musulunci. Ka tarar da iyayenka musulmai ne, mutanen ƴan uwanka musulmi ne, mutanen garinka musulmi ne, mutanen ƙasarka musulmi ne. Wannan kaɗai ya ishi ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. To amma me ya kamata in mutum ya zage ka ko ya ci mutuncin ka ka yi? Musulunci ya ajiye Hanyoyin da ya kamata a bi. Wannan musuluncin naka da yake babu wani abin da kuma ya kai maka shi daraja, don da shi ne za ka shiga aljanna. To in ya zamana musuluncin kan ba zai iya kwantaron ɗinka ba ko kaɗan ko abu kaɗan, musuluncin ka ba zai iya ainihin hana ka abu ba, to in ka je gaban Allah yaya za ka ƙwaci kanka? Saboda haka idan mutum ya maka laifi, Malam Hassan, ka dinga haƙuri da shi, sai Allah ya baka lada. Domin Allah na ce mana, Allah maɗaukin sarki yana cika ma masu haƙuri ladaddakinsu na haƙurinsu ba tare da lissafi ba. To kaga shi irin wannan zage-zagen ba yi da ma'ana. Ka daina biya ma magana G-Fresh, wanda na taɓa ji a wani bidiyo yana cewa wai lokacin da ka fara shiga midiya sai da ya gaya maka ya ce tsinin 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 ɗin nan da kake cewa in ka bar shi ba za ka ci abinci ba, domin ƙasar Nijar da na Najeriya ɗumbin matasa ba su da aikin yi. Saboda haka ka riƙe wannan zage-zagen da cin mutunci, ya ce ta hanyar haka za ka samu abin duniya. To wallahi kar ka yarda da wannan gurguwar shawara ta fasikanci, ta jahilci, ta dabbanci, ta rashin hankali. Dan duk mutumin da zai ce ka riƙe hanya ta zagi da cin mutunci ita ce hanyar cin abincinka, wallahi ya haɗa ka faɗa da Allah. Don gurguwar shawara ce baka, ya haɗa ya kai ka hanya ta ɓata, hanyar da za ka yi asarar rayuwarka. Ka tuna Malam Hassan Mako, Allah yana cewa wal asr innal insana lafi kusur. Allah yana rantsuwa da zamani, yana cewa mutum yana cikin asara, sai ce illal ladzina amanu, kaɗai sai wanda suka yi imani, wa amilus salihat, kuma suka yi aiki na gari. To ka gani, aiki na gari, haƙuri yana daga cikin aiki na gari. Akwai abubuwa wanda za ka yi da yawa wanda za ka yi kwamedin da su kuma ka ɗaukaka, ka yi kasuwancinka, ka yi duk abin da ya kamata. Amma hanyar zage-zage wallahi ka batta. Rayuwar nan ba ta tabbas, baka san inda ajalinka yake ba. In ya zamana kana irin wannan abin, ajalinka ya zo, yaya za ka yi idan Allah ya kama ka da wannan alfahasha ɗin? Domin zagi alfahasha ne. Sannan bayan kasancewar shi alfahasha ne, abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana shi a matsayin fasikanci. To ya za ka yi? Kuma Allah madaukakin sarki yana cewa lallai falyahzaru allazina yukhalifuna an amrihi, lallai su ji tsoro, su ji tsoro sosai wanda suke saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin umarnin shi. Manzon Allah ya baka umarni ya ce ka daina abu kaza ko ka yi abu kaza ka ƙi, ko ya ce ka bar abu kaza ka ƙi bari. An tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta zo ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba wata mai raɗaɗi ta zo ta kama su. Domin duk wanda manzon Allah zai ce bari abu kaza ya ƙi bari, to ya sani wallahi summa tallahi yana faɗa ne da Allah, kuma wallahi azaba za ta iya kama shi. Da haka shi yasa Malam Hassan Meko, wannan baiwar Allah, kai musulmi ne, ita musulmi ne, iyayenka musulmai ne, ita ma iyayenta musulmai ne, me zai hana ku yi sulhu tsakaninku? Ka neme ta gafara in ta yi maka laifi abu guda ɗaya. Ka tuna so nawa kana fitowa kana aibata ta, so nawa kana fitowa kana zaginta, zage-zagen nata sun yawa, aibata ta ɗin yayi yawa. Ai ko haƙƙi ne kake da shi wannan zage-zagen tuni ka hidda haƙƙinka. Saboda haka wannan irin abu ka zo ranar kiyama a cika ma fayil da irin wannan abubuwan nan, wallahi abin ba zai maka kyau ba. Saboda haka ji tsoron Allah. Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku sulhunta zumuntar da take tsakaninku, ku sulhunta mutuncin da yake tsakaninku. Wa sulhu khair, shi kuma daman sulhu alkhairi ne, ku daidaita. Amma yawan zage-zagen nan da yawan cin mutuncin nan bai da amfani. Ka neme ta ka bata haƙuri wannan zagin da kake mata, sannan bayan ka bata haƙuri ku daidaita. In zalunta ka ta yi, mazalimu da ta yi maka, ka nemi haƙƙinka. In kuma ka yahe mata, sai ku zauna lafiya. Amma irin zage-zagen nan da ake fitowa midiya a yi ta kwara ashar, mutum yana ɗan musulmi, wallahi bai da amfani. Sannan a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuzhir shamatata li akhika, kada ka bayyana zagin ɗan uwanka, ka fito kiri da masu, musamman kan midiya, kai ta zagin mutum, kai ta ci mai mutunci. Manzo Allah ya ce kai kakka yi haka. Yarhamuhumullah, Sai Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, ya ji ƙanshi, wa yaftale ka, kai kuma ya jarabce ka. Abin da kake ci ne mutunci da wanda kake zagin shi, sai abin ya dawo kanka. Shi yasa ake sa haƙuri. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kaffa lisanihi, duk ba man kaffa lisanahu, dukkan mutumin da yake kame harshen sa, baya zagin mutane, baya cin mutuncin su, satarallahu auratahu, to shi ma Allah zai sitirta al'auransa. Ranar gobe kiyama Allah zai sitirta al'auranka, ma'ana dukkan ayyukanka da kai na laifi, kai ma sai Allah ya sitirta ka. Saboda ka kama harshenka, baka cin mutuncin yan uwanka musulmi. Sannan wa man malaka ghadabahu, duk mutumin da ya mallaki hushin shi, ko da an yi ma abu na laifi wanda ya kamata ka fito ka yi cara, sai ka yi haƙuri, wa qahu Allahu azabahu, wa qahu Allahu azabahu, kai ma Allah zai kiyaye ka azabarsa. Yadda ka yi haƙurin nan, kai ma haka Allah maɗaukin sarki zai baka kariya akan azabar shi. Shi yasa a wani hadisi na Muslimu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yadamuni li, dukkan wanda ya lamunce mini ma baina lihiyaihi, tsakanin abin da yake labban shi guda biyu shine harshe, ya zamana ba zai yi amfani da bakin shi wajen zagin mutane ba, ba zai ci mutuncin mutane ba, ba zai yi musu ƙazafi ba, ba zai zage su ba, wa ma baina rujulaihi, kuma ya lamunce mun abin da yake tsakanin cinye shi guda biyu shine gaban shi, ya zanto baya zina. To manzo Allah ce admanu lahul jannata, ni ma kuwa na ma lamunci, zan lamunce mishi da aljanna. To kaga wannan yana da kyau mutum ya iya bakin shi domin ya samu nasara wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wani hadisi na wajen Imam al-Bukhari, Malam Hassan yana cewa man waqahu Allahu sharra ma baina lihiyaihi, wanda duk Allah ba shi kariya ya tsare shi tsakanin sharra abin da yake tsakanin labbansa guda biyu, wato harshen sa kenan, ya zamana baya zagin mutane, baya cin mutuncin su, sannan baya musu ƙazafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharra ma baina rijlaihi, kuma da sharra abin da yake tsakanin cinyarsa guda biyu shine gaban sa, ya zanto baya zina, dakhala aljannata, ya shiga aljanna. Kaga dakhala fi'li madi ne mabniyu ala al-fathi, fa'ilin ɗin nan kaga fa'ilin ya zanto mahzuf ne, taqdiruhu huwa, ka gane jannata shine maf'ulan bihi mansub, to ya shiga aljanna ma kawai ba wata magana. Saboda haka Malam Hassan, wannan zage-zagen ba ma da ita ba, da kowa, wallahi ka kame, ka daina wannan zage-zagen, ka ji tsoron Allah, ka rungumi rayuwa ɗayi ba, baka san lokacin da zaka mutu ba. Tsakaninka da mutuwa da wato tsakaninka da Allah, wallahi abin da ya rage maka kawai mutuwa ce. Da zarar ka mutu, duka wannan zage-zagen da wani cin mutunci da duk wasu abubuwan da kake haɗuwa za ka yi da sunan take, ba wani abu. Shi yasa wani malami yake cewa famalaka ghayrun famalaka ghayra taqwallahi hirzun idza ma halla jismuka fil jidafi. Yace famalaka hirzun, ba ka da wata kariya ghayra taqwallah in dai ba tsoron Allah ba. Tsoron Allah ne kawai zai iya baka kariya daga ayyukanka da kake yi na laifi. An gane ko? In ba tsoron Allah ba, shi kuma tsoron Allah ba mahalli ba ne na zagi ko cin mutuncin mutane. Idza ma halla jismuka fil jadasi, yayin da jikinka ya sauka a cikin kabari, babu abin da ya ma saura, wallahi tsoron Allah ne kawai zai baka kariya. Amma wallahi zage-zagen nan da kake gani da cin mutunci, ina ma Malam Hassan za a ce istighfari ne kake yi madadin haka, ina ma za a ce salatu annabi ne madadin haka, ina ma za a ce hailala ne kake yi madadin haka. Amma irin wannan ɗabi'a da kake yi baka taimaki 'ya'yanka ba, domin 'ya'yanka sun tashi ko da ka mutu ka bar musu kuɗi, an ka sun ka tashi suna kallo ana nuna babansu a duniya, tunda TikTok ne duniya ne, ana nuna babansu a duniya na irin wannan abin, wallahi baka yi musu adalci ba, wallahi ba su jin daɗi abin da ka bar su ma ka bar musu, wallahi ba su jin daɗin shi. Saboda haka shi yasa muke ma nasiha, ka ji tsoron Allah. Wannan hanyar da ka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce, hanya ce mara kyau. An gane ku? Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lalle mummune da kake gani ɗan uwan juna ne, ku sulhunta abin da yake tsakanin ku sulhunta abin da yake tsakanin ku da ita mana. Saboda haka zage-zagen nan ba shi da amfani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan zagi.
Saboda haka don Allah ina roƙon arziki, Malam Hassan, a rage wannan zage-zagen ko a bar shi baki ɗaya, saboda menene? Mu gudu tare mu tsira tare. Wannan ni ba mutunci ne nake ci maka ba, wannan nasiha ce nake maka a matsayin kai musulmi, ni musulmi, kai ɗan uwana ne, ni ɗan uwanka ne, kai makwabcina ne a Nijar, ni ina Najeriya, ni ma makwabcinka ne. Don haka na ga babu abin da ya fi alkhairi tsakaninmu kamar ainihin in mun ga wani wanda yake abin da bai dace ba, yi masa nasiha, saboda gudun tsoron wato mutuwa, ba a san lokacin da za ta sauka ba, ta zo ta kama mutum, mutum ya je ya shiga cikin wata rayuwar da zai yi nadama, kuma nadama ba za ta yi mishi amfani ba. Saboda haka Malam Hassan, Allah maɗaukin sarki ya baka kasuwanci kana yi, ka tsaya kan kasuwancin ka, ka tallata shi a cikin TikTok. Wannan zage-zagen da ciye-ciyen mutuncin nan, don Allah ka duba girman Allah ka daina wannan abin, baya da amfani. Wannan nasiha ce zuwa gare ka. Kuma abu na ƙarshe shine wannan yarinyar nan, wannan yarinyar da kasa ta gaba kulwa take kowa yi, dan Allah, dan Allah ina roƙon ka, roƙon barana ne, don Allah wannan yarinyar ka rabu da ita, don Allah ka shafa mata lahiya, don Allah wannan yarinyar duk abin da ta yi maka ka yi mata, ka yafe mata. Muna yi ma Allah laifi, laifin da Allah sai ya dawamar da mu cikin wutar jahannama, amma in mun roƙe shi sai ya yafe mana. Kuma wallahi in ka yafe mata, kai ma Allah zai yafe ma zunubinka. Amma yawan zage-zagen nan, da yawan kafe ta, da yawan haɗin wasu maganganu, a ce 'yan lesbian ce, ko a ce 'yan maɗigo ce, ko a ce wannan, kaga irin wannan shaidun, irin wannan maganganu a musulunci, in fa mutum bai kawo shaidu a kansu ba, wallahi akwai uquba mai girma. Wallahi zargi baya da amfani, duk abin da mutum bai gani a idansa ba, shaidar zina babu abin da ya ta wahala. Don ko mutum huɗu ne sun ka taru, uku suka ce sun gani, na huɗu ya ce ko da na zo ni suna ɗaura wandunansu, ko kuma ko da sun ka hito cikin zane, ko da na zo sun hito duk sun yi gumi, amma ban gansu suna ainihin zina ba. To wa'annan ukun duk buloli za a yi musu. To ina ga irin wannan shaidodi, irin wannan masu wahala, a mutum ya dinga furta ma duniya wance kaza ce, wance kaza ce, irin wannan sakin harshen baya da amfani. Ka nemi yafiyarta tun daga nan duniya, ta yafe maka, kai ma ka yafe mata, ku zauna lafiya. Dan Allah ka rabu da wannan yarinya. Kuma sa'an nan dukkan wa'anda kuke faɗa da su, muna maka nasiha da Allah ka bari, ka ƙyale duk mutumin da ya maka abin da ba daidai ba, ka rabu da shi dan Allah. Wannan nasiha ce nema, Allah sa kuma ka kalle ta da idan basira. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kare mana mutuncin mu, ƙasashen mu biyu, Najeriya da Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya. Dukkan wanda yake so ya tada mana fitina tsakanin mu, Allah ya mana maganin shi. Salam.